Masu sauraro, barkanmu da warhaka, ga kanin labaran duniyar. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya ce babu wani abu da ya tabbatar da zargin ɗaukar nauyin ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram da ake yi wa hukumar bunƙasa ƙasashe ta Amurka. Ƙungiyoyin fararen hula sun fara mayar da martani kan matakin gwamnatin Nijar na korar shugabannin kamfanonin China. Sojin Sudan sun kammala ƙwace iko da fadar shugaban ƙasa da ke Khartoum daga hannun 'yan tawayen RSF. Wata mummunar gobara da ta tashi a filin jirgin sama na Heathrow a birnin wato Birtaniya ta yi sanadiyar rikita jadawalin tashin jiragen sama bayan katsewar lantarki a filin. To madalla, yanzu kuma ga labaran B da B. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya ce babu wani abu da ke tabbatar da zargin da ake yi wa hukumar bunƙasa ƙasashe ta Amurka na cewa tana da hannu dangane da ɗaukar nauyin ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram. Tuggar wanda
Wannan bai shafe mu ba, ba za mu tsoma baki a siyasar cikin gidansu ba. An yi zargi, kuma zargin ya ja hankalinmu, ya shafe mu har muka gani ya dace mu yi bincike. Hukumomin da suka dace suna nazari akan batun. A game da abin da muke yi akan ɗaiɗaitar al'umma da abin da muke yi akan Boko Haram, ina iya faɗa maka kai tsaye cewa an rage ƙarfin Boko Haram sosai.
Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar. Dakataccen gwamnan Rivers Siminalayi Fubara ya musanta zargin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi masa na cewa yana da hannu a fashe-fashen bututun mai da aka samu a jihar biyu bayan dakatar da shi da gwamnatin Tinubu ta yi. Hauwa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Cikin sanarwar da mai magana da yawun Nelson Chikudi ya fitar, Fubara ya ce ba shi da hannu a harin da ake zargin 'yan ta'adda ne suka kai kan bututun man jihar wanda ake alakantawa da shi bayan dakatarwar da aka masa a matsayin gwamnan saboda rikicin siyasar da baibaye jihar. To sai dai Fubara ya ce shugabannin yankin Neja Delta da kungiyoyi, ciki har da majalisar kolin 'yan kabilar Ijo ta ƙasa, na mayar da martani kan kalaman tsohon gwamnan jihar kuma ministan Abuja Nyesom Wike da a makon da ya gabata ya bayyana cewa 'yan kabilar Ijo ba su da yawa a Rivers, wanda daga baya ya ce an masa gurguwar fahimta. Fashewar bututun mai da aka samu a jihar Rivers ɗin dai zai janyo wa Najeriya asarar kuɗi dala miliyan 35,300 a kowace rana. Baya ga fashewar da aka samu ta farko a jihar, an sake kai hari akan bututun man ƙasar wanda ake tura ɗanyen mai zuwa ƙasashen ƙetare. A halin yanzu dai sabon kantoman sojin Rivers da shugaba Tinubu ya naɗa ya soma aiki bayan da majalisun ƙasar suka amince da kafa dokar ta ɓacin a wani yanayi da matakin ke ci gaba da fuskantar suka.
Hukumar da ke kula da masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya NYSC ta sanar da shirin fara biyan alawus na naira 77,000 daga watan Maris na wannan shekara. Shugaban hukumar Brigadier Janar Olakunle Nafiu shi ne ya ba da wannan tabbaci a lokacin da yake tattaunawa da masu yi wa ƙasa hidima a yankunan Wuse da Garki a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Wannan na zuwa watanni bayan da hukumar yi wa ƙasa hidima ta NYSC ta sanar da ƙarin alawus daga naira 33,000 zuwa 77,000 sakamakon ƙarin mafi ƙarancin albashi da aka yi a ƙasar. Ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar sun fara mayar da martani kan matakin gwamnati na korar wasu shugabannin kamfanonin China da ke gudanar da harkokinsa a ƙasar. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa, ministan shari'a na ƙasar Nijar ya ce an kori mutanen ne bisa laifin saɓawa ƙa'idoji na ƙasar. Gamati Muhammadu, shugaban ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta OTAN a jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci a kai.
Matakin da gwamnati ta ɗauka, muna iya cewa mun yi goyon baya 100% kuma muna kiran gwamnati da babban murya ta diba, kuma ba ma harkar shi ba ma China ba. Wurare da yawa duk inda dai Nijar take hulɗa na harkar kuɗi da ƙasashe ne ko da kamfanuka na ƙasashen waje, a ƙara diba da kyau a gani take wa ana iya samun irin wanga ababen da suka afku. Kowa ya san da 'yan China ba su shiga harkar siyasa, amma dai kuma Su ta kansu ne suke nan, suna ta kansu. Duk wani wanda suke iya su ba cin hanci, suna iya cin hanci don saboda su samu abin da suke nan. Ya kamata a ƙara bincika a gani su wane ne suke da hannu cikin irin wannan ababen da san da lokacin da Tanja ya so a yi mana rafineri, yan China nan ba su yarda ba. Sai da dai Tanja ya yi tsaye tsakan daka, ya ce in suna yi rafineri su, in ba su iya kuma su sha mishi laya zai yi da wa. Sannan na suka yi wannan rafineri. Kuma duk lokacin da suka yi rafineri ma, ai kowa ya san da sun so da lokacin Tanja ma Citibilis Tanja ne bai yarda ba.
Gamaci Muhammadu daga Jamhuriyar Nijar. Shekaru 2 bayan gano gawar wani ɗan jarida Martinez Zogo da ke gabatar da shirye-shirye a rediyo a watan Janairun 2023, shari'ar da ake yi kan yadda aka halaka shi ta gamu da cikas. Ana dai zargin mutum, wato mutum 17 da aikata laifin, amma an dakatar da shari'ar har sai wata kotun ɗaukaka ƙara ta yi hukunci, abinda ya sa aka sake ɗaga shari'ar a jiya Alhamis. Bangarori biyu a cikin ƙarar ne suka shigar da buƙata a kotun ɗaukaka ƙara kan a sauya wasu alƙalai biyu da ke wato gudanar da shari'ar. Lauyan hukumar bayanan sirri ta Kamaru Claudi Asira da lauyan iyalan ɗan jaridar Calvin Job sun zargi alƙalan da rashin adalci a shari'ar. Shugaban Chadi Muhammad Idris Deby ya naɗa ƙaninsa a matsayin sakatarensa, kamar yadda wani kunshin dokar ƙasar da aka wallafa a Larabar da ta gabata ya nuna. Abdulrahman Gambo Ahmad na ɗauke da rahoto a kai.
Yanzu haka Dawosa Idris Deby Itno ya maye gurbin Ahmad Kogri, wanda aka kora daga muƙamin sa na sakataren shugaban ƙasa. Makusantan Dawosa sun bayyana shi a matsayin mutum kamili mai haƙuri da nutsuwa, yayin da ake ganin ɗarewarsa kan mukamin na sakataren shugaban ƙasa wata dama ce da ke share masa fagen zama shugaban ƙasa nan gaba. Gabanin garin bawul ɗin da shugaba Muhammad ya yi, Dawosa ya kasance mataimakin sakataren shugaban ƙasa, inda ya yi aiki a ƙarƙashin Ahmad Kogri da ya gada. Tuni ya fara zartas da ɗumbin ayyukan da ya gada daga tsohon mai gidan nasa, kamar da yadda wasu majiyoyin sirri suka bayyana. Wasu bayanai na cewa shi dai Ahmad Kogri ya riga ya kai makurarsa a siyasa, yayin da yake ci gaba da shan suka saboda kusancinsa da Faransa. A ɓangare guda, tun lokacin da Muhammad ya ɗare karagar mulkin Chadi, ya yi wa ƙanin nasa ƙarin girma zuwa mukamin janar na soji kafin ya sake ɗaga likafarsa zuwa sakatarensa na musamman.
Labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sojojin Sudan sun sake ƙwace fadar shugaban ƙasa daga hannun dakarun sa kai na RSF a Juma'ar nan bayan da aka gwabza ƙazamin fada, kamar yadda wata majiyar soji ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Dakarun sun kai farmaki fadar shugaban ƙasa, inda suka mamaye ta bayan murkushe raguwar 'yan tawayen RSF, in ji majiyar da ta nemi a sake sunanta. Tana magana ne game da rundunar 'yan tawayen RSF, 'yan bindigar da suka karɓe fadar shugaban ƙasar a Khartoum tun bayan barkewar yaƙi da sojoji a watan Afrilun 2023. A farkon makon nan da rundunar sojan ƙasar ta Sudan tare da haɗin gwiwar ƙawayensu suka ɗau niyyar fatattakar 'yan tawayen RSF a tsakiyar birnin na Khartoum. Kusan shekaru 2 kenan da ake gwabzawa a wannan yaƙi tsakanin hafsan sojan ƙasar Abdel Fattah al-Burhan da tsohon mataimakinsa kuma kwamandan RSF Muhammad Hamdan Daglo. Rikicin da ya yi sanadin mutuwar dubban dubatan mutane tare da raba sama da miliyan 12 da gidajensu, tare da janyo matsalar abinci da matsuguni mafi girma a duniya. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, akalla mutane miliyan 3.500 a babban birnin ƙasar Khartoum ne aka tilasta wa barin gidajensu sakamakon tashin hankali, yayin da akalla mutane 100,000 ke fuskantar yunwa.
Shugaban ƙasar Tunisia Kais Sa'id ya tsige Firaministar ƙasar Kamal Madori ƙasa da shekara guda bayan naɗa shi a matsayin. Kais ya ɗauki matakin yayin da Tunisia ke ci gaba da fuskantar matsalar tattalin arziki da kwararar 'yan gudun hijira daga ƙasashe da ke kudu da hamadar Saharar Afirka. Tuni shugaban ya maye gurbin Madori da Sara Zafarani, wadda injiniya ce da ta kasance ministar gidaje da kayayyaki tun 2021 a ƙasar. Ƙasar Namibia da ke kudancin Afirka ta Kudu ta rantsar da Nandi Dauta mace ta farko a matsayin shugabar ƙasar a yau Juma'a, wadda ta kasance guda daga cikin masu wato fafutukar samar da 'yanci. Aisha Shehu Kabara na da ci gaban labarin.
Nandi Datuwa ta samu kashi 58 daga cikin ƙuri'u 100 da aka kaɗa a zaɓen da ya gudana a watan Nuwamba. Shugaban mai shekaru 72 ta kasance ɗaya daga cikin shugabanni mata kalilan da suka samu halartar bikin shugabannin Afirka da suka haɗar da Angola, Da Afirka ta Kudu da kuma Tanzania. A baya ta riƙe matsayin mataimakiyar shugaba na shekara guda. Haka tana cikin waɗanda suka yi gwagwarmayar samarwa ƙasar 'yancin kai daga mulkin wariyar launin fata a shekarar 1990. Shugaban ƙasar mai barin gado Angola mai shekaru 83 ya miƙa wa shugaban mulki a wani biki da ya daidai cika shekaru 35 da samun 'yancin kan ƙasar. Yayin bikin, Nandi da Tuwa ta sha alwashin zama a bar koyi ga sauran matan ƙasar da ma na Afirka.
Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A rufe filin jiragen sama na Heathrow na Birtaniya a yau Juma'a bayan da wata mummunar gobara ta tashi a wata tashar samar da wutar lantarki da ke kusa da filin, wanda ta yi sanadin katse wutar lantarkinsa, lamarin da ya haifar da cikas ga jadawalin sufurin jirage a duniya. Dr. Musa Aliyu malami ne a Jami'ar Coventry da ke Birtaniya, ya yi ƙarin bayani game da illar da hakan ya haifar.
Wannan batu na gobara da aka samu a nan airport na Heathrow da ke UK, wato da ke Ingila, wanda shine filin jirgi da ya fi girma a Birtaniya gaba ɗaya, wanda kuma shine ya fi asalin ganin jigilan jama'a masu tafiye-tafiye, wanda akalla kullum akan samu miliyoyin mutum har ma kusan miliyan 90 na mutane da suke bi ta wannan filin jirgi, da ma kusan jirgi 1,300 kullum ke sauka ko tashi ta wannan filin jirgi. Ba ƙaramin tasiri zai yi ba. Ina so a lura da cewa tun bayan lokacin COVID-19 da aka yi, kamfanin jiragen sama har yanzu ba wani cikinsu da ya kuma komawa da cikakken hayacinsa game da tattalin arzikinsu, saboda irin asararrukan da aka yi a wancan lokacin zuwa yanzu. Kaga yanzu kuma wannan kangin da aka sake shiga zai sake jawo asara sosai.
Dr. Musa Aliyu malami a Jami'ar Coventry da ke Birtaniya. Manyan jami'an soji na wasu ƙasashen nahiyar Turai 30 da wasu ƙasashe na ganawa a hedkwatar sojin Birtaniya domin tsara yadda za a samar da dakarun tabbatar da zaman lafiya a Ukraine. Kwanaki bayan Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya bayyana shirin su na ɗaukar mataki kan halin da ake ciki a ƙasar. Starmer dai na kan gaba wurin ganin haɗakar ƙasashen ta tabbatar da ganin an tsagaita wuta a Ukraine tare da samar da tabbacin tsaron ƙasar. Ana sa ran Firaministan na Birtaniya da shugaban Faransa Emmanuel Macron su yi wa manyan jami'ai jawabi a taron. Akwai dai babbar alamar tambaya kan wannan yunkuri daidai lokacin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanya sharɗin cewa sai an kawo ƙarshen duk wani taimakon soji na ƙasashen yamma kafin ya amince da tsagaita wuta. Wasu alkalima na Majalisar Ɗinkin Duniya da ta fitar ya nuna yadda baƙin haure 9,000 suka rasa rayukansu akan hanyar shiga nahiyar Turai don cirani cikin shekarar da ta gabata ta 2024. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Alƙalman waɗanda ke kunshe cikin rahoton da hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a yau Juma'a ya nuna cewa 'yanci rani 8,938 ne suka rasa rayukansu a mabambantan hanyoyinsu na balaguro don cirani a manyan ƙasashe. Rahoton ya nuna cewa wannan ce shekara ta biyar a jere da ake ganin mafi ƙololuwar 'yanci ranin da ke mutuwa a kan hanya. Mataimakiyar babbar daraktar hukumar kula da ƙaurar baƙi ta IOM Ugochi Daniels ta bayyana cewa abin takaici ne da ɗimbin 'yanci rani ke mutuwa kowace shekara ta dalilin matsalar da za a iya magancewa ko kuma katange ta daga faruwa. Hukumar IOM ta ce adadin da ake iya fitarwa na yawan 'yanci ranin da ke mutuwa kowace shekara ka iya zarta hakan, ganin cewa akwai ɗimbin waɗanda ke rasa rayukansu ba tare da an tattara alƙalamansu ba. Nahiyar Asiya ce kan gaba a yawan mutanen da ke mutuwa a wannan bulaguro da adadin mutum 2,778, biye da Afirka mai mutum 2,242, kana Turai da mutum 233.
Ministan tsaron Isra'ila mai suna Israel Katz ya ce dakarun ƙasar shi za su sake ƙwace wurare a Gaza tare da gargaɗin Hamas cewa za su ci gaba da mamaye wurare zarar ba su saki Yahudawa da suka yi garkuwa da su ba. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito yadda ministan tsaron na Isra'ila ya yi barazanar ƙwace iko na dindindin da sassan Gaza da ke kan iyakar Isra'ila.
To madalla, yanzu kuma bari mu je ga sharhin jaridu ga Hauwa Halliru Gwangwazo ta shigo da tilin takardu. Hawa.
To, Karibullah, barka da aiki. Jaridar Punch da ake wallafawa a Najeriya ta rawaito labarin da ke cewa ministan harkokin cikin gida a ƙasar Dr. Olubunmi Tunji Ojo ya ce gwamnatin tarayyar ƙasar ta yi wa fursunoni sama da 4,000 afuwa da ke gidajen yarin ƙasar a wani yunkuri na rage cunkoso a gidajen, wanda hakan ya sa ta samu ragin naira biliyan 1 na kuɗin abincin da take saya musu a sosai kuwa.
Lalle suna cin abinci, abincin biliyan 1.
To kasan ministan ya bayyana haka ne yayin taron manema labarai na ministoci karo na biyar a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Kuma Tunji Ojo ya ce an yi duba ne kan fursunoni da suka aikata ƙananan laifuka shine aka yi musu afuwa, kuma ya ce cikin shekarar ta gabata sun rage cunkoson gidajen yarin da kashi 5, inda a rana guda aka saki mutane 4,000. Kasan idan zaka iya tuna a kwanakin baya an yi ta wato magana akan cewar gidajen yarin an cika, akwai cunkoso sosai a gidajen yarin ƙasar.
Akwai cunkoso sosai.
To wannan na daga cikin matakan da gwamnatin tarayyar wai ta fara ɗauka. To jaridar Daily Trust da kuma Solis Base sun wallafa labarin da ke cewa jagoran 'yan adawar Biafra Nnamdi Kanu ya baiwa mai shari'a Binta Nyako ta babbar kotun tarayya da kuma Chief Adeboye ga Awomolo mai mukamin san haƙuri dangane da rashin da'a da ya nuna a kotu a zaman da aka gudanar na baya kan shari'arsa da ake ci gaba da yi na zarginsa da ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. To kuma Kanu ya nemi afuwar kotun tare da yin alƙawarin yi mata biyayya har zuwa ƙarshen lokacin da za a kammala shari'arsa. Kuma saƙon afuwar na kunshe cikin dogon jawabin da lauyan da ke kare shi kuma tsohon lauyan gwamnatin tarayya Mr. Kanu Agabi ya gabatar. Baya ga musanta zargin da gwamnatin Najeriya ke yi masa na ɗaukar nauyin ta'addanci, kasan an kwana biyu ana ta wannan shari'a ta Nnamdi Kanu wanda har yanzu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa sosai kuwa.
Ana ta ƙwarai kuwa. Har yanzu ba a kammala ta ba.
To ita kuma jaridar The Guardian da ake wallafawa a birnin London na Birtaniya ta rawaito labarin da ke cewa ministan ma'aikatar tsaron Isra'ila Israel Katz a yau Juma'a ya ce ya baiwa sojoji umarnin ƙwace wasu wurare a Gaza, kamar dai da na ji ka faɗa a cikin labarai.
Za su kutsa su ƙwace wurare na dindindin.
Sosai kuwa, ya ce za su ci, ya kuma yi barazanar yau wasu ƙwace wurare na dindindin idan har Hamas ta ki sakin Yahudawa da take riƙe da su. Kuma gargaɗin na Katz na zuwa ne bayan har-haren da Isra'ila kasan ta kai tun daga ranar Talata da ya halaka ɗaruruwan Falasɗinawa a wani yanayi da aka karya yarjejeniyar zaman lafiyar ta fara aiki a watan Janairu. Kasan za a iya cewa tun bayan fara aikin yarjejeniyar nan an zauna lafiya, babu hare-hare.
Babu hare-hare sai dai 'yan matsaloli nan da can da ake samu na hare-haren.
Sosai kuwa.
Muna godiya Hauwa Haliru Gwangwazo.
To madalla.
Yunkurin gwamnatin jihar Jigawa da ke Najeriya na ciyar da jama'a abinci a lokacin azumin Ramadana da ke gudana na ci gaba da fuskantar matsaloli a wasu yankuna, sakamakon almundahana daga wurin 'yan kwangila da aka ɗora wa alhakin samar da abincin. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da rahoto a kai.
Nan guda ce cikin cibiyoyin da na ziyarta waɗanda ake gudanar da shirin ciyarwar Ramadan a jihar Jigawa. Bayanan da na tattaro sun nuna cewa shirin ya gamu da tasgaro a farko-farko, har ma aka riƙa samun koken al'umma. Yanzu haka wasu da na iske a cibiyoyin da na ziyarta sun ce a baya-bayan nan abin sai son barka.
Ɗanɗano alhamdu. Mu ɗan ƙorafin mu guda ɗaya ne kawai, mai ne da baya isar mu na ƙosai. Kawai ɗan ƙorafin mu a ɗan ƙara da muke da a ɗan ƙara mana in akwai dama.
Ga dai yanda mutane suke zuwa ko saboda Allah. To ka gani dai nan gaba ma wasu mutane za su zo su mata da maza a ana zuwa da yawa.
Dama dai, a baya-bayan nan gwamnan jihar Umar A. Namadi yayin wata ziyara da ya kai cibiyoyin ya bayyana damuwarsa kan abin da ya gani a mafi yawan wuraren da ya je, har ma nan take ya sallami jami'an da ha'incinsu ya bayyana ƙarara.
Ai nan ba zai kai 300 ba. Yanzu na ƙirga wannan bai kai 300 ba. Shi ma kosan gashi nan, wannan ma ba zai nawa ne? Ba biyar. Ha ba ya kaɗan. Kuma gashi a dare yayi har an sha ruwa. Kuma gashi ba a zuba wannan ba har yanzu. Kuma kuɗin da muka bayar ya kai ayi wannan abun kuma ka samu wani abu a ciki. Wannan ba shi ne abun da ba da kai aka yi training ba. Yanzu wannan ɗan abin nan. To a cire shi dan ba aikin sa. Because su ne za su iya mana confirming an yi guda 300. Su za su gaya mana cewar guda 300 aka yi. Su za su iya amma ba sa nan to ya za. Amma ni I need to know where ina supervisors inda muka sa. Can ma ban gansu ba, anan ma ban gansu ba.
Su ma dai jami'an da aka samu da laifin cin amanar mutanen sun ce iya ranar ce aka samu akasi ga abin da guda cikinsu ke shaida mun.
Duk abin da zan bayar na bayar ni wallahi.
Komai na bayar wallahi. Za a gyara insha Allah. Ba wani abu za a wannan ba wani abu za a gyara. Insha Allah sun zauna ba zan duba tafiya ko ina insha Allah.
Wasu daga cikin 'yan kwangilar da ba a samu da laifi ba waɗanda na tarar a cibiyoyin da na ziyarta sun ce suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin sun sauke nauyin da aka ɗora musu.
Eh, wannan ko yanzu in ka ga dama za ka iya samun go, idan mun gama za a kai ka inda ake rarrabarwa, a tafi da kai idan ka nuna ma ka gani. Eh, ba.
To amma akwai zarge-zarge da yawa da ke nuna cewa yadda kuka ga dama haka kuke gudanar da waɗannan abubuwa. Me za ka ce game da wannan?
Wannan al'amarin an faɗa maka ma mu ba mu yadda ba. Kiya da ɗanɗanansa da kuma harkar gudanarwa da ake yi da shi da aka yi na baya ma dai ba irin na wannan tenuwar ta bana ba. Ana yi amma ba a yi shi mai ɗanɗano da inganci da kuma kyautata ma'aikatansa irin wannan ba.
Kamar yadda ake da buƙatar sa abinci sai godiya.
An ce sai an sha ruwa kuke kammala waɗannan girke-girke.
Kan lokaci da yanzu ma zuwa na in ɗiba in kai inda ya kamata a nan zuwa masallaci. Akwai shinkafa, akwai ƙosai, akwai kunu.
Zuwa yanzu dai duk waɗanda aka samu da yin zambo cikin aminci a wannan shiri sun ci taliyar ƙarshe. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Jigawa, RFI Hausa.
A ranar Larabar da ta gabata, matatar mai ta Dangote a Najeriya ta sanar da dakatar da sayar da mai da naira ga 'yan kasuwa. Tuni dai lamarin ya haifar da fargaba akan yiwuwar fuskantar ƙarin farashin litar mai bayan sauƙin da 'yan Najeriya suka samu. Sai dai kamfanin ya ce matakin na wucin gadi ne har sai an samu daidaito tsakaninsa da kamfanin mai na NNPCL akan adadin ɗanyen man da yake saye daga wurinsa da naira. Kan wannan batu, Nura Ado Suleiman ya tattauna da Dr. Aminu Idris Harbau, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Menene tasirin wannan mataki da aka ɗauka na dakatar da wannan cinikayya da naira kai tsaye tsakanin NNPCL da kuma matatar mai ta Dangote?
To, jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A gurguje, abinda mai saurare zai fara tambaya shine, shin menene dalilin da yasa NNPC suka dakatar da wannan cinikayya tsakanin su, suka ce ba za a amfani da naira Najeriya ba sai dai amfani da dalar Amurka? To, yawanci tambayar har yanzu kai tsaye gwamnati fito ta faɗi ta ce ga dalili ba. Tunda idan za a yi ciniki a Najeriya, za a sarrafa kaya a Najeriya, amma kuma wani ya zo ya ce ma a Najeriya za a yi ciniki amma ba za a yi shi da naira Najeriya ba. To yana ganin wannan hukunci yana buƙatar mahukunta su fito su yi mutane bayani me yasa. Abu na biyu kuma wanda shi talaka kai tsaye zai hasaso shine wannan dangantaka da ke tsakanin NNPC da kamfanin Dangote ta haifar da abubuwa kala biyu.
Me ta haifar kenan, dakta?
Abu na farko, mutane sun fahimci cewa wannan hulɗa da ke tsakanin matatan man Dangote da kamfanin mai na ƙasa yana rage wa man fetur farashi, ya rage kuma zai yana ci gaba da ragewa. To idan ka zo ka ce ka daina wannan hulɗar, to so kake ka ce shi man fetur ɗin baka buƙatar ka ci gaba da rage farashin sa, so kake ci gaba da hawa, 'yan Najeriya su ci gaba da shan man fetur da tsada? Ko kuwa abu na biyu da ya haifar shi ne, to yanzu da ka zo ka ce ba ka son a ci gaba da wannan tsarin, to kana so ka ce kana buƙatar Najeriya ta ci gaba da rasa samun daraja kenan, daraja ta ci gaba da faɗuwa.
Yau wato me yasa wannan al'amari na samun sassauci kan shi wadatar man fetur da kuma samun sauƙin farashinsa ya ƙici ya ƙi cinyewa a Najeriya?
Dole ko ka je ko ka so, ba za ka duk inda aka je aka dawo ba za ka cire hannun gwamnati da matsalolin da 'yan Najeriya suka ta shan wahala ba cikin shekara 30 ko sama da haka, wajen shekara 35. Gamman policy ne. Hukunce-hukunce ko dokokin gwamnati ba sa taimakawa harkokin kasuwancin mai a Najeriya. Domin da komai in ka zo ita gwamnati ta je ta shiga wani fage da ba nata ba. A san a tattalin arzikin kasa an san gwamnati za ta iya shigowa, amma abin da 'yan kasuwa za su iya yi idan gwamnati tana son ta zauna lafiya, to kar 'yan kasuwa zai kamata ta ƙarfafa gwiwa ta yi su yi waɗannan abin. To daga nan su kuma aikin da ya ta musu dokoki da sharaɗa. Duk duniya haka ake yi, sai yasa ƙasashen duniya da suka ci gaba suka ci gaba. Amma idan gwamnati ta zo ta nannaɗe abu, mu kuma yanzu Najeriya ga matsalar mu wanda ake zargin wannan matsala ita ce ta Najeriya ma ci gaba, ta cin hanci da rashawa da alfarma. Wannan cin hanci din da mugu da almubazzaranci da rashawa da waye shi ake zargin ya nannaɗe haka man fetur a Najeriya. Ina jin shugabannin banki na Central Bank irin su mai martaba sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya fito ya irin wannan maganganun. Shi kan shi Emefiele ɗinan da ake ta zargin ya yanzu yana kurkuku, shi ma ya fito ya yi maganganu akan haka. Da shauran mutane da yawa sun faɗa cewa matsalar ke man fetur a kamfanin man fetur na ƙasa shi ne ya sa wannan cin hanci da rashawa da rikicin shi ake yi.
Ya iya shekara 30 da wani abu ba iya fitar da man fetur ɗin da Najeriya suke buƙata, kuma har ake biyan shi kuɗi, ake masa budget, ake tura manyan.